Al'umma su gani yadda aka ji maka rauni. Sara ce aka kawo maka kai ka tare, ko kuma kawai hannun ya nufa?
A to, kamar dai sara ya kawo da kai, sai na tare haka. Matasan jam'iyyar gwamnati ne.
Wata jam'iyya kenan?
APC. Kawai na ga ya cire arda. Kamar zai kai mini, kamar bai zai kai mini ba, ya kai min ita a kai. Juyawa na kenan, sai na sake sai min ita, na kai hannuna nan. Bayan na kai hannuna, juyawa na akwai jallabiya, jallan jallabiya. To kan an ma kawai sai na faɗi.
To jama'a masu kallo, kamar da kuke kallon wannan bawan Allah da yake zaune daga nan karamar hukumar Dukku, kuma shine shugaban wato social media na jam'iyyar PDP a wannan karamar hukuma na Dukku, wadda ya haɗu da wani ibtila'i sakamakon wani da ya zo yunkurin fasa billboard na Professor Isa Ali Ibrahim Pantami a wannan karamar hukuma, wadda haka ya kai ga matakin da an ji masa rauni a hannu. To za mu zanta da shi domin yi mana cikakken bayani yadda wani al'amari ya faru. Ya sunanka da farko?
Sunana Nuruddin Usman.
Malam Nuruddin, gashi na ga bandeji a hannunka, ka mana bayanin ya wani al'amari ya faru.
Eh wallahi, da safe mun fito, mun sa yara sun ajiye mana banner na Professor Isa Ali Pantami da sauran 'yan takarkarinmu, mun su Rima Dukku na faɗa. To sai yara suka zo suka ce mana akwai wani bawan Allah, ko in ce 'yan jam'iyyar gwamnati da suka zo suka lalata abubuwan. Bayan sun gama lalatawa, sai na fito, sai na je na same su, sai nake ce musu a matsayin mu muna anguwa ɗaya, bai kamata a ce ana wani abubuwa wanda ya tashi irin raba kan al'umma ko wani abu. To shine sai yake ce mini a wannan kan ai ba damuwa, insha Allah an yi, amma ba za a sake ba. Na ce ya kamata mu duba lamarin, kar mu sake irin wannan abun. To mu Shi wani matashi ne wanda suka yi abun kenan a cikin yaran da suka yi.
Ke na gaya maka?
Na samu na zauna da shugabansu. To shugaban sai yake gaya mini ai yara ne suka aikata, amma insha Allah rabbi za a gyara. Bayan mun yi haka mun tattauna, sai na ce musu to yanzu za mu je mu sake ɗauko billboard ɗin Malam Isa Ali Pantami na wanda za mu zo mu sake kafawa, amma dan Allah dan Annabi ba ma son wannan abu ya sake faruwa. Sai ya ce mana ba damuwa, ya ji. Bai fi irin minti 30 ba, mun je mun kawo billboard, mun zo mun sake kafa shi. Sai kawai ina zaune a bakin billboard ɗin, akwai ɗan inda ya yage, na zo ina manna gam, sai na hango mutane suna zuwa. To yana zuwa, yana zuwa, yana tashi, kawai ina tashi sai na ɗan tare shi. To daga tashinsa kawai kaman abu da wasa, kawai na ga ya cire arda, kaman zai kai mini, kaman bai zai kai mini ba, ya kai min ita a kai. Juyawa na kenan, sai na sake sai min ita, na kai hannuna nan. Bayan na kai hannuna, juyawa na akwai jallabiya, jallan jallabiya. To kan an ma kawai sai na faɗi. Ni ne na ji ciwo nan da nan da nan, ƙirji na ma ya ji. To shine daga nan sai aka zo mutane da ƙyar, mutanen anguwa, dattabai da wasu dai matasanmu suka zo suka danne shi, sannan suka karɓi makamin, suka ce mai mu tafi. Aka daga ne muka je. Daga nan ban wuce ko ban tsaya ko ina ba ma, matasan anguwa da sauran jam'iyyar na PDP sun ce za su ɗau mataki, akwai kayan su na wannan ofis ɗin da suka yi na APC waye waye, a zo za a lalata. Shine sai mutanen mu na PDP suka ce mu ba mu gaji haka ba, akwai ladabi da biyayya, a je a bi komai a yanda ake so. To shine sai muka ce to yanzu me ya kamata a yi? Shi Honorable Babangida Payment ya ce to yanzu mu zo mu hau mu tafi station. Muna zuwa sai muka je muka kai report, aka zo aka kai ni asibiti. Bayan an kai ni asibiti, muka je aka bamu police ɗaya, aka zo aka dan min treatment dai da abun da duk ya kamata. Bayan mun yi wannan sai muka dawo, sai aka ɗauki bayanai na, aka ce kuma aka ce yanzu me kake so kai? A ce mu muna so a matsayin mu masu son jama'a, ba masu tada hankali ba, muna so a ɗauko mana wanda suka yi wannan abun, a tambaye su sa su aka yi ne ko sun yi ne bisa raɗin kansu, ko dai kawai daman wannan halin su ne.
So amma wannan abun da ya faru, akwai wanda kuke zargin wata jam'iyya ce ta ɗauki nauyin ayi wannan abu?
Eh, mu matasan jam'iyyar gwamnati ne.
Wata jam'iyya kenan?
APC. To kaga kuma wannan duk kowa ya sani, tunda mu mun san su, duniya ma ta san su. To shine sai muka gayyaci, muka je muka samu GCO, mun zauna da shi mun tattauna, sai ya haɗa ya samu polisawa, aka ce a je a ɗauko su. Na ce a wannan in sun je gaskiya matasan gaskiya zai yi wahala su zo, a duba wasu dai wanda ya kamata. Sai aka haɗa double, sai aka je. Bayan an je an ɗauko, sai aka samu shi shugaban nasu, sai aka zo aka kama shi. To aka zo na ba da statement ɗina duk abin da ya faru a wurin, bai musa ba, ya ce ya yi. Ka zo GCO ya tambaye shi, ya ce ya yi. Inspector of Crime ya ce mai da gaske ka zo ka bi bawan Allah nan da wuka? Ya ce ya yi, amma shi ba ni kusan kaninsa nake, bai niyan sa rana ba, kawai dai abu ne ya zo ba da ni yake ba, tunda na zo na mai magana mun fahimci juna.
Saboda wani daban ne a cikin 'yan jam'iyyar PDP, Abdurrahman ne, wai ya zagi iyayensa, shi ya sa ya ga dacewan ya sake dawo ya fasa billboard. Bayan ya fasa billboard, sun fasa billboard ina ga 11.
Duka na Profesa Isa Ali Pantami?
Profesa Isa Pantami da Mai Nasarar Dukku, sannan akwai na leader Dr. Ibrahim Hassan Dan Kwambo, sai Dan Darman Dukku. To amma na Profesa Isa Ali Pantami su guda wannan huɗu aka fasa. An fasa biyu a yaran da muke bayarwa a gabas da gari, akwai uku da suke wurin mu kenan inda muke zama. So ɗaya na Mai Nasara, sai da su biyu, sannan akwai na shi Mai Nasara guda biyu manya, su ma guda biyu, sai akwai na leader da shi da ɗan takararmu na State House Ɗan Darman, shi ma guda biyu. To abun da Duka an fasa.
Duka an fasa?
Bayan mun gama wannan, sai muka je muka kira, don ma akan har an kira chairman Pantami, ya ce zai kawo wani gida da Umar Ladan zai kawo, akwai yaron da yake bawa billboard Muhayi, to baya gari. Muka ce
Yanzu daga wannan hannu naka nan al'umma su gani yadda aka ji maka rauni, sara ce aka kawo maka kai ka tare ko kuma kawai hannun ya nufa?
A to kamar dai sara ya kawo da kai, sai na tare haka. To shine bayan na tare sai na juya zan gudu kenan, sai jallabiyan ya sake kada ne, sai na ji ciwo a nan.
To yanzu kai da aka yi wa wannan rauni a hannu dalilin wannan fasa billboard na Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, kuma abun ya kai ga gaban hukuma, yanzu menene kake so ko kuma wani mataki kake bukatan ganin cewa an ɗauka domin kai a kwato maka 'yancinka?
E, ni dai da a nawa tunanin, yadda muka je mun ga kaman abun ba yi adalci ba, saboda wannan abun daman ba a yi. Ya za a ce sai yanzu an ga malam ya shigo jam'iyyar PDP za a zo a ɗaura mana karan tsana da mutane suke yi? Shine muka ce ba mu yadda ba. An kama yaro, an zo an ce gashi gashi, shi shugaban su ya ce a yi haƙuri a bar maganan. To ni har ga Allah ban yadda ba, kuma shi ma ɗan takararmu na Dukku na faɗa bai yadda ba, shi ma ciyaman fatin mu Alhaji Umar Ladan shi ma ya ce bai yadda ba. To a dai zuwan mu da muka je kan ma akan ba mu yadda ba. To abu ne da ya zamto na anguwa da na family, sai aka zamto aka zo aka zauna aka ce to me ya kamata a yi? Sai na ce musu ni abun da aka mini abu da yawa, an fasa mini wayana, gashi an ji mini ciwo, gashi kuma da ilimi na da komai an zo an bi ni za a kashe ni. To ka gani, sai aka ce to yanzu me hukuncin da kake so a ɗauka? Ni da ana wa tunanin gaskiya ban yi niyan yafewa ba, to amma maganganun da aka yi a wurin da mutanenmu aka ce to bai kamata ba, shine zan ce to zan yafe, amma a tabbatar a yi mai layi tsakaninmu, kuma a zanto shine na farko shine na ƙarshe. Duk wani billboard ɗinmu yanzu ba fa ma fara siyasa ba, amma su sa hannu wanda ba za a iya ba, in dai an min alkawarin wannan abun ba zai sake faruwa ba. To ni kuma dama mu yan jam'iyyar PDP an san mu da yafiya da haƙuri, na yafe. Sannan kuma sun zo sun ce mini ishin jinya na da ishin waya, nan ma na ce musu ni na bari, ba sai na karɓi kuɗin jinya ba, ba sai na karɓi kuɗin gyaran waya na ba. To ni wannan na ce musu na bar musu a gaban DPO. DPO kuma dama ya nuna mana hakan da aka yi gaskiya ya ji daɗin haka sosai, saboda dama in ana haka ba za a wahalar da shari'a ba. To kaga in ya ce kuma duk right ne, dama ya ce in kana so kuma zaka ce baka yadda ba, wannan babu da za mu ajiye wannan mu tura ku kotu. Kaga kotu kuma za su san me kai abin da laifin da yi babban laifi ne. Iya fasa billboard din ma kowa ya san hukuncin, ballantana ma ka zo ka samu dan jam'iyya kuma ba da niyyar da makami ya zo zai tare ka zai ma magana, kuma kai ma ka faɗa a statement ɗinka, brother ma ya ce ma, ya zo ya ce ma brother kar mu yi haka da kai, ka cire wuka kuma ka daga baya ka ce kai ba niyan sara kai ba. To kaga wannan ai maganan kawai ana son a gyara ta ne. To shine.